إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya da 24 watan 10 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci, Masjidu Salman al-Farisi kenan New GRA Bauchi, a cikin wannan littafi Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani wa rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 182 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. Karatunmu da ya gabata muna cikin Kitabu Siyam, littafi da malam ya buɗe domin bayani akan azumi. Muna cikin babi da malam ya fara koro hadisai da suke bayani akan wasu ranaku a cikin shekara wanda aka haramta yin azumi a cikinsu, wanda mun karanta ranaku kusan guda shida ko bakwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan yin azumi a cikinsu. Daga ciki akwai na farko da malam ya fara kawowa, shine ya kawo wani hadisi ne? Afwan. Na'am, na farko da malam ya fara kawowa daga cikin ranaku wanda aka hana yin azumi a cikinsu, akwai azumi na yawmai fitr, yawmai al'id, idai fitr wa yawmin nahar, ko yawmul fitr wa yawmin nahar, ranakun babban sallah da ƙaramar sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan azumi a cikinsu. Da kuma ayyamut tashriq. Ayyamut tashriq manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan yin azumi a cikinsu, sai dai ga wanda yayi aikin hajji tamattu'i ko yi kirani amma bai samu daman yin yanka ba, to shi dama an shar'anta masa zai yi azumi uku a ranakun hajji. Kenan wayannan ranakun suna daga cikin ranaku na aikin hajji, saboda haka shi babu laifi ya azumci, ya yi azumi ukun ko da a cikin wayannan ranakun ne. Kenan aka hada da su ya kama kwanaki, suna kwanaki 5. To bayan nan sai kuma ranar Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani mutum ya keɓance ranar Juma'a da azumi, sai dai wanda zai azumci ranar da take gabaninta ya hada da Juma'a, wato ya hada da Alhamis da Juma'a, ko kuma ranar da take bayanta. To bayan nan sai kuma ranar Asabar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da suka zo akan wannan, duk da mun yi bayani akan hadisan. Hani ya zo a kai, amma muka ce babu laifi mutum idan ya azumi ranar Asabar, saboda hadisai da suka zo a kai matanin hadisin akwai rakaka a cikinsa. Bayan nan kuma yana cin karo da hadisan da suka fi shi inganci, shine hadisin azumi ranar Juma'a. An haɗa cewa ya dai mutum ya azumci Juma'a tare da Asabar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar ranar Asabar, ba dan kuma saboda saba ma Yahudawa, saboda sun kasance sun mai da ranar ranar idinsu ne. Duk wanda kuma ya mayar da wani rana a matsayin ranar idi, to wannan ranan a gurinsa ranan farin ciki ne da ci da sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka samu yana azumtan Asabar wasu lokuta. Kenan wannan yake nuna cewa Asabar wannan hani hadisi da ya zo a kai, duk da Imam Abu Dawud yana ganin hadisin ma mansukh ne. Da kuma Sha'aban, cewa idan tasafa Sha'aban fala tasumu, wanda wannan shi ma hadisin yana da rauni. Mun yi bayani cewa hadisin yana da rauni, hadisi ne wanda yake bai inganta ba. To saboda haka kusan akan wannan muka tsaya, duk da ko wani hadisi da shi ma aka yi hani akan irin duk wani azumi wanda yake akwai kokonto a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani mutum ya yi azumi a ranar da yake kokonto. Faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi azumi akan wani rana wanda yana kokonto akan wannan ranar, duk da wannan hadisin yana da alaka kai tsaye da azumin watan Ramadan ne, cewa mutum ya ɗauki azumin watan Ramadan ranar 1 ga wata, sai ka zama kana kokonto, kana ganin kaman ba ranan ba ne, ko kuma ka ɗauki azumi ranar 29 ga watan Sha'aban da sunan cewa me kai za ka ɗauki azumin za ka fara kamar Ramadan naka daga wannan ranar ihtiyatan, wai saboda kar ya zama ranan ne ya kasance aka ga wata kuma aka ce a aka cika 30, sai kai ka ɗauki azumi ana 30 ga watan Sha'aban, kai kana azumi a ranar saboda kar a ce an ga wata ba daidai ba. To kai ma a nan abin da kai baka da tabbaci akan wannan azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, yake cewa man sama fil yawmi alladhi shakka fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam aw kama qala. Yace duk wanda ya azumi a ranar da yake kokonto to ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yau za mu ci gaba da kan hadisin Abu Huraira, inda yake cewa wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama naha an sawmi yawmi arafata bi Arafa, rawahu al-khamsatu ghayra at-Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wastankarahu al-Uqayli. Wannan hadisin an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama naha an sawmi yawmi arafata bi Arafa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi hani akan azumin ranan Arafa a Arafa. Kenan wanda yake tsaye a Arafa an hana shi yayi azumi a wannan ranan. Yace rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka fitar da hadisin, wato Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah su ne biyar, har da Ahmad. Amma nan ya ce ghairat Tirmidhi, sai ya fitar da Imamu Tirmidhi kenan a cikin biyar din, kenan huɗu yake nufi. Saboda in ya ce huɗu kuma huɗu har da Tirmizi a cikin kuma babu Ahmad, wanda kuma khamsa akwai Ahmad. To shi yasa ya ce biyar sai ya fitar da wanda bai cikin biyar din. Saboda in ya ce huɗu Ahmad ba zai shiga ciki ba. Yace wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ce wannan hadisin sahihi ne. Wal Hakim, Imam al Hakim an-Naisaburi shi ma ya inganta hadisin, ya ce hadisin sahih ne. Wastankarahu al-Uqayli, Imam al-Uqayli ya ce wannan hadisin hadisi ne munkar. Idan kuma ya ce hadisi munkar, hadisi munkar yana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninsa yana iya kasancewa a cikin isnadin akwai rawin da yake fasiki. Duk isnadin da yake a cikinsa akwai rawi fasiki, to wannan hadisin malaman hadisi suna kiransa da wannan hadisin cewa munkar ne. Ko kuma ya kasance hadisin akwai rawin da yake fahishul ghalat, wato wanda kurakuransa suka fi daidansa yawa. Ko kuma akwai rawin da yake kathirul gafla, mai yawan rabkana. To idan akwai irin wannan suna ce ma hadisin munkar. Ko kuma a samu rawin da yake da'ifi ya saba ma rawin da yake thiqa. To rawin da yake da'ifi ya saba ma rawin da yake thiqa, wato wanda yake adali an saba masa, wanda kuma hadisinsa shine daidai. Kenan shi hadisin mai raunin ya zama munkar. Wannan hadisi Imam al-Uqaili ya rawaito hadisin a cikin littafinsa na Ad-Du'afa'ul Kabir ta hanyar Mahdiyu al-Hijri, ya ce rawin majhul ne, wato ba a san shi ba. Saboda haka akan wannan kuma ya ce bayan ba a samu wata mutaba, wato ba a samu wani da ya rawaito irin hadisin ba ya mara masa baya ba. Saboda haka hadisin hadisi ne wanda yake da'if. Sai dai kuma a cikin sahihain hadisin yana da shahid. Ya ga ce shahid shine a samu wani sahabi ya rawaito hadisin irin wani sahabi.
Kwatankwacin wannan hadisin ko da ma'anansa. Akwai Ummul Fadl bintul Harith, ‘yar uwan Maimunatu bintul Harith al-Hilaliyya, ta rawaito hadisi, take cewa mutane a ranar Arafa sun yi kokonto akan azumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin annabi yana azumi ko baya azumi? A lokacin sai ta aika masa da wani nono, wasu ka ce kawai dai wani abin sha, amma ya tabbata cewa nono ne ta aika masa da shi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a Arafa, ya ɗauki wannan nonon ya sha. Kenan sai ya nuna ya mutane cewa me baya azumi. Kenan wannan yana nuna cewa hadisin yana ƙara ƙarfafa wannan hadisin cewa me wanda yake tsaye a Arafa baya azumi. Sai dai nau'ukan mutane guda biyun nan, kamar yadda muka yi bayani a baya, su babu laifi idan sun yi azumi a ranar Arafa ko da a Arafa ne. Shine wanda ya yi aikin hajji na kirani ko wanda ya yi aikin hajji na tamattu'i, wanda akwai yanka a kan shi amma bayi da abin yankan, to babu laifi dan yayi azumi a ranar Arafa, saboda ranar Arafa yana daga cikin ayyamul hajji, yana daga cikin ayyamul hajji. Allah subhanahu wataala ya ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji. Wannan ranar Arafa yana daga cikin ranakunsa. Saboda haka su a haƙƙinsu babu laifi dan sun yi azumi a wannan ranar, tare da cewa su ɗin ma su bari shine abin da ya fi. Me yasa? Saboda hikiman da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar yin azumi a ranar Arafa ga wanda yake ya shar'anta, kuma ga wanda yake tsaye a Arafa cewa kar ya yi azumi. Menene hikimar? Hikimar shine wanda ya je aikin hajji, aikin hajji kusan Arafa a rukunnan aikin hajji ita ce tafi kowace girma. A rukunnan aikin hajji babu rukunin da ya kai me tsayuwa a Arafa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira aikin hajji da cewa Arafa ne, ya ce alhajju Arafa. Me yasa? Saboda shine rukuni wanda yake mafi girma, kuma shine rukunin da in ka rasa shi magana ya kare, ba aikin hajji, ba batun ka yi gyara. Kuma rana ɗaya ne, rana ɗaya ne, babu wani a ranar da yake gabaninsa ko gabansa, babu. Kana rasa shi shikenan. To shi yasa yayin da ya kasance wannan rukunin shine rukuni wanda yake mafi girma a ibada ta aikin hajji, kuma ranar Arafa ƙarshensa, ƙarshen wunin ya fi farkon wunin falala. Saboda ai tsayuwa a Arafan yana farawa daga yaushe ne? Daga lokacin da rana ta yi zawali. Daga lokacin ne mutane za su tsaya a Arafan, su tsaya suna roƙon Allah subhanahu wataala, mutum ya ta azkar har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Mutum ya bar Arafa ya tafi zuwa Muzdalifa. To idan mutum ya yi azumi, yawanci rauni a jikin mutum in yi azumi daga wani lokaci yake fara zuwa masa? Wannan lokacin, lokacin tsayuwa a Arafa ɗin, daga wannan lokacin ne. To idan ka yi azumi kenan zai kasance me asalin abin da ya kai ka aikin hajji ɗin ka rasa shi. Saboda ƙarshe jikinka ya yi rauni, wani ma sai dai kawai nemi guri ya ce bari ya kwanta ya yi bacci, ko dai jikinsa ya zama ya samu kasala ta yadda ba zai iya tashi ya yi tsayi ya tsaya a Arafan ya yi ibada, ya yi addu'o'i yadda ya kamata ba. Kenan fa nasaba cewa me a hana mutum yin azumi a wannan ranar, saboda ya shagaltu da wannan addu'o'in, wannan azkar ɗin na wannan rana ta Arfa ɗin. Tare da cewa ita Arfa daranta ne yake bin wunin, ba wai wunin ne yake bin dare ba. Yanzu yau misali wannan daren, daren yaushe ne? Daren Asabar ne. To amma shi Arafa sai an yi wunin daren yake zuwa. Shi yasa duk wanda ya tsaya a wuni daga rana, lokacin da rana ta yi zawali, ya tsaya a Arafa har zuwa rana ta lokacin da rana ta faɗi, ko kuma a ƙaddara bayan isha'i ma ya zo a wannan ranar, to aikin hajjinsa ta yi. Kadda ya bari a ce alfijir take, alfijir na ketowa shi kenan, magana ya ƙare. Amma ko da a cikin dare ya tsaya, ko da na sakan ɗaya ne, a ce ya samu ya zo Arafa ya tsaya na sakan ɗaya, Alfijir ya keto, ya samu aikin hajji. Illa dai kawai shi bai samu falalan wanda ya tsaya ya ta addu'o'i ta azkar a wannan gurin ba. To saboda haka yana daga cikin hikima da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi a wannan rana na Arafa, shine saboda shi ga wanda yake Arafa yawa, amma wanda yake baya Arafa shi kuma an shar'anta masa yin azumi kamar yadda mun karanta a baya. Ce falala na yin azumi a wannan rana ta Arafa, wanda kuma mun yi bayani akan shubuhohi da wasu suke kawowa akan wannan. Shubha ta farko da muka kawo shine akan me? Akan wanda zai azumci watan Ramadan. Ko zai azumci watan Ramadan sai ya azumci watan kwanaki 6 cikin me? Cikin Shawwal. Idan yayi yana daidai da wanda ya azumin shekara ne. Ko ba haka ba? To sai wani da ya azumin watan Ramadan ya yi sittu Shawwal, yana daidai da wanda ya azumin me? Shekara. Sai ce ai shekarar nan akwai ranar Arfa a ciki, saboda haka ni yanzu babu buƙatar na azumci Arafa tunda na yi azumin shekara, na yi Ramadan, na yi sittu Shawwal, daidai yake da azumin me? Shekara. Sai ya ce a ni kan khalas, ai azumin Ashura ma ba zan yi ba saboda duk cikin shekara yake, ga azumin da na yi nan Ramadan da sittu Shawwal suna daidai da azumin shekara ne, kuma Arafa yana cikin shekaran shi ma. Shine anan muka yi bayani akan cewa ire-iren irin waɗannan nassosin suna magana ne akan me? Akan falala da lada, ba wai akan isarwa ba. Har muka yi magana akan Masjidul Haram da Almasjidul Nabawi, cewa wanda ya je ya yi sallah a Masjidul Haram yana da falala na sallan da zai yi a masallacin da ba shi ba so 100,000. To sai mutum ya je sallan juma'a Masjidul Haram, sallan juma'a ɗaya tana daidai da juma'an da take ba a masallacin ba so nawa? 100,000. Sai da ya dawo ƙasarsu sai ya ce ai ni yanzu sai kun yi sallan juma'a so 100,000 kafin na ci gaba da yi da ku, saboda na je gurin da na yi sallan juma'a ɗaya wanda tana daidai da naku guda 100,000. Ire-iren irin waɗannan nasosin ranar duk mun yi bayani a kansu cewa me ba yana nuni akan cewa wannan da ka yi a Masjidul Haram ko wanda ka yi a cikin Almasjidul Nabawi cewa ya isar maka ba. Yana nufin me? Wajen daraja ne da wajen me? Falala. To saboda haka mutum ba zai yi azumin Ramadan ya yi sittu Shawwal ya ce ai shi ba zai yi Arafa ba, zai yi azumi ranar Arafa ba, saboda ai Arafa tana cikin ranakun shekara, kuma wayannan azumin kamar azumin shekara ne. To saboda haka wannan hadisin kamar yadda muka gani, hadisin yana da rauni amma kuma yana da shahid, shahid din kuma hadisin ya inganta. To saboda haka ranar Arafa wanda yake bai je aikin hajji ba an shar'anta masa yin azumi, amma wanda ya je aikin hajji an haramta masa yin azumi a wannan ranan, ba na kuma saboda kuma maslaha ce tashi ta ibadan, tun daga abin da ya je domin shi, kuma azumin da zai yi nan zai sanya masa rauni a jiki, wanda kuma lokacin da aka fi buƙatuwa zuwa ga addu'o'in da zai yi din a wannan lokacin kuma kasalan zai zo masa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi a ranar Arafa, sai dai ga wanda yake muka faɗa game da muka yi bayani, wanda yake tamattu'i da kirani kuma bai da halin yin yanka, amma shi ma hatta a hakkinsa tunda ba iya wannan ranar bane ranakun hajji, shi ma ya bar yin azumin, yawa shi ma ya sha ruwa saboda ya samu ƙarfi na yin ibadan, shine abin da ya fi. Bayan nan sai malam ya kawo hadisi na gaba yake cewa wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la sama man sama al-abad, muttafaqun alaihi wa li Muslimin min hadith Abi Qatadata bi lafzi la sama wa la afṭara. Wannan hadisin ban sani ba a kwafi da yake wajen ku, Abdullahi bin Umar ne ko Abdullahi bin Amr? Bin Umar ko? Wannan
Idan Umar ɗin shi ne yake zuwa da wawu a gaba.
In da akwai wawun Amr ne. Umar ne ko? To kuskure ne a gyara.
Haka ya zo mafiya yawan kwafi da yake cikin Bulugul Maram ya zo da cewa Abdullahi bin Umar, kuma abin ya faru ne da Abdullahi ibn Amr, saboda kissa da ya faru na Abdullahi bin Amr bin al-Asi, wanda mun taɓa ba da kissansa. Abdullahi bin Amr ibn al-Asi, wanda da shi da mahaifinsa Amr bin al-As muka ba da kissansu, wanda ya kasance ya girmi ɗansa da shekara 10. Shekara 10 ya ba wa ɗansa Abdullahi. To lokacin da ya masa aure, sai Abdullahi ya kasance ba ya watsar da matan, kusan dai da rana, kullum da rana azumi yake yi, da dare kuma sai sauke Ƙur'ani yake yi. Kenan dai shi bai da lokacin mace, bai da shi. To ita matan a lokacin abin ya yi yawa, ga abin da yake yi na yawan azumi, kuma ba za ta zo ta ce masa ya bar yin azumi ba, saboda ibada ce. Ga kuma dare, kullum dare sallah yake yi, duka dare gaba ɗaya sai ya yi khatima. In ya fara karanta Qur'ani daga Bakara sai ya ji hannasi, tun daga Fatiha hannasi yake zuwa. A lokacin sai ta samu mahaifinsa, ya ce masa madalla da irin ɗanka. Sai da ta yabe shi saboda abin da yake na ibada. Ta yabe shi, ta ce amma har ila yau ɗin nan ko kwanciya ba mu taɓa yi ba a kan gadon. A lokacin mahaifin ya ga al'amarin fa al'amari ne mai girman gaske, bai iya tunkaran ɗan ba. Kawai ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi ga fa abin da ɗana yake yi, ya yi aure amma ga yanda yake mu'amalantan matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya sa aka kira shi. Shi Abdullahi bin Amr, duk da dai wanda ya rawaito kissan yake cewa ko dai annabi ya aika aka kira shi ko kuma sun gamu. Sai ya tambaye shi, ya ce masa yaya kake azumi? Ya ce kullum yake yin azumi. Ya kake karanta alkur'ani? Ya ce duk dare sai ya sauke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sun fi kulli shaharin thalatha. Ya ce ka ringa yin azumi uku cikin kowace wata. Kar ka ringa yin azumi kullum, ka ringa yin uku kawai ya ishe ka duk wata. Ya ce inni la aqwa min zalik. Ya ce annabi akwai ƙarfi. Ya ce zan iya yi yafi haka. Suka yi ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa yayi kaza, ya ce shi fa yana ganin zai iya yafi haka. Daga ƙarshe dai annabi ya ce masa sum siyama Dawud. Ya ce ka ringa yin irin azumin annabi Dawud alaihi salam. Ya ce kaifa ya so? Ya tambaye shi ya yake azumi? Ya ce kana ya sumu yawman wa yufdir yawman wa la yafirru idza laqa. Ya ce ya kasance yana azumi yau gobe ya sha ruwa, kuma in ya gamu da abokan gaba baya guduwa. Ya ce inni la aqwa min zalik. Ya ce annabi zan iya yi fi haka. A ce annabi yau ne azumi gobe ya sha ruwa, ni da kullum nake azumi duk shekara ba na shan ruwa. Ya ce annabi zan iya yi fi haka. To da ya faɗi hakan ne shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to la sama man samal abad. Ya ce masa babu lada ga duk wanda ya azumi har abada. Kullun azumi. Wannan azumin ya saba wa shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan a cikin shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan azumi. To da ya faɗa masa hakan ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake faɗa masa cewa fa inna li nafsika alayka haqqan. Yace saboda kai kanka jikinka yana da haƙƙi a kanka, ranka yana da haƙƙi a kanka, idanuwanka suna da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, masu kawo maka ziyara suna da haƙƙi a kanka. Domin idan ka kasance yanzu gidanka kullum azumi kake yi, kenan fa duk wanda zai kawo ziyara gidanka ba za a gabatar masa da wani abu ba.
Kullum gidanka.
Eh, kullum gida a bushe, ba wani abin da za a dan gabatar masa a ce gashi, saboda kullum azumi kake yi. Shi kuma bako yana daga cikin akwai haƙƙi. Idan har mutum ya zo maka bakunta, yana da haƙƙi na kwanaki 3, za ka karrama shi, ka gabatar masa da wasu abubuwa na ɗan taɓawa. To kullum azumi kake yi. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yake ce masa wali zaurika alayka haqqan. Yace masu kawo maka ziyara suna da haƙƙi a kanka. Yace iyalinka tana da haƙƙi a kanka.
Shine a lokacin ƙarshe dai suka rabu da shi akan zai ringa karanta alƙur'ani a fi kulli sab'i layalin marra, a kwanaki 7. Domin an yi ta yi a je a dawo shi ma akan karatun alƙur'ani. Ya ce masa ya ringa karanta alƙur'ani cikin dare 7 sau ɗaya. Nan ma ya ce zai iya yi fi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa duk wanda ya karanta alƙur'ani kasa da kwana 3 ba zai fahimci komai ba. Kawai dai illa mujarradu tilawa. Wanda kuma alƙur'ani yana daga cikin manufofi, manya-manyan manufofi na saukar da alƙur'ani shine tadabburi. Ka karanta ayoyin alƙur'ani kana tunani cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la sama man sama al-abad. Yace babu azumi ga wanda ya azumi har abada. Wanda shi ma Abdullahi bin Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta masa gargaɗi lokuta mabambanta, har yake ce masa ya Abdullah la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl. Yace kar ka zama irin wani da ya kasance yana qiyamul layl, yana tsayawa da dare yana ibada, daga baya ya bari. Yake ce masa ahabbul a'mali ila Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa in qalla. Yace aikin da Ubangiji ya fi so shine aikin da bawa ya dimanci ko da me, ko da ɗan kaɗan ne, ko da aikin bai da yawa, shine aikin da Allah subhanahu wataala ya fi so. Amma aikin da yau za ka fara sati ɗaya biyu ka bari, Ubangiji baya son wannan aikin, domin fa inna Allah la yamal, Allah baya gajiya wajen ba da lada hatta tamallu, har sai kun kogan gajiya wajen me yin aiki. To saboda haka wannan hadisin hadisi ne na Abdullahi ibn Amr, wanda kuskure ne Abdullahi Ibn Umar. Abin ya faru da shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda yana daga cikin sahabbai da ake siffanta su da yawan ibada. Mutum ne wanda yake abid, yana da yawan ibada, kuma yana daga cikin wanda suka fi kowa hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi dalilin yawan hadisansa shine yawan rubutu, shi rubutawa yake. Bambancinsa da Abu Huraira, Abu Huraira shi hadisansa haddace su yayi. Shi kuma Abdullahi bin Amr yawanci rubuta hadisansa yayi. To shi ma haka gabanin ya bar duniya yayi ta ɗan da na sani. Yana cewa, yake cewa kai tona, ya ce ina ma da na karɓi rangwame da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi min lokacin da ya manyanta. Gashi annabi ya ce masa kar ya bar wani ibada da ya kasance yana yi, tunda ibadan da Ubangiji yake so shine ibadan da bawa ya dimanci. Yace yanzu ga jikinsa yayi rauni, kuma baya so a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kaman zama suka yi sharadi akan ga ibadan da zai ringa yi da annabi, cewa kai kaza, yace a ni annabi zan iya yi haka. Sai ya ce masa to kar ka yi yafi kaza. Kenan kamar sun yi sharadi ne akan ibadan da zai kasance zai ringa yi a rayuwansa. To shi yake cewa yana jin nauyin a ce gashi wata ibada yana yi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bar duniya kuma ya bari. To shi yasa dan adam yana daga cikin abin da yake da kyau a ibadu ya zaɓi abin da zai iya yi na ibada, abin da ba zai iya yi ba kar ya fara. To shine nan annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa me? La sama man sama al-abad. Yace masa babu lada ga wanda ya azumi har abada, saboda ya saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hadisin abu na farko yana nuna haramcin yin azumi shekara. Mutum kullum ya ringa yin azumi shekara, wannan ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Azumin da Allah ya fi so shine azumin waye? Annabi Dawud. Ahabbu siyami ila Allah siyami Dawud alaihi salam. Kenan in ya kasance azumin Annabi Dawud shine mafi soyuwa a wajen Allah, kai kuma naka ba kace kullum zaka ringa yin azumi. Addinin musulunci koyaushe yana nuni akan at-taysir, sauƙi, ba tanabbu da tashaddud ba. Mutum yayi ta tsanantawa, domin walai yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu. Addinin musulunci mai sauƙi ne, duk wanda ya tsananta sai ya rinjaye shi. Shi yasa wannan hadisin yana ƙara nuni akan munin maganar da waɗannan mutane da suka zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka zo suna nuna cewa su za su yi ibada Wanda ma ibadan da ma yafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sun zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambaya akan ibadansa. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ibada. Da aka ba su labari sai suka ashe su baka mun ba su komai ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qad gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Su kuma gashi nan ba a ba su labari akan gafarta mun zunuban su suka ce ah, ɗaya daga cikin su ya ce shi daga yau azumi zai fara yi wala ufdir. Yace kawai asumu wala ufdir. Yace azumi zan ringa yi babu shan ruwa. Kullum sai ya azumi. Ɗaya daga cikin su ya ce usalli laila abadan. Kullum zai ringa sallah da daddare ba bacci. Ɗaya daga cikin su ya ce la tazawwajun nisa, ya ce shi ba zai aure ba. Yana ganin barin aure shi ma wani ibada ne. Ɗaya daga cikin su ya ce la anamu ala firash, ya ce ni ba zan yi bacci akan wani makwanci mai laushi ko mai irin katifa ne da sauransu, saboda akwai nau'i na jin daɗi. Yawa in ma zai yi bacci sai dai yi bacci a waje mai kunci, a samu irin tabarma irin na kaba ɗin nan. Eh, irin wa'annan. To da suka yi irin wannan maganganun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin su. Da ya fito sai ya ce musu, ku sani, kun san dai cewa dai na fi ku sanin Allah ko? Kuma na fi ku jin tsoron Allah. Ya ce musu amma ni ina azumi kuma ina shan ruwa. Ya ce musu kuma me ina aure. Ha kuma ya ce musu yana bacci da daddare kuma ya tashi ya yi sallah. Ya ce duk wanda ya kyamaci sunnansa baya tare da shi. Kenan yin azumi kullum ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Walau kunta min a'badin nas, kace kullum sai kai azumi, wannan ya saba wa shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin nau'ukan azumin da aka yi hani akai. Siyamul me abad. Mutum kullum ya ringa yin azumi, ya ce shi kullum azumi zai ringa yi har abada. Domin a nan idan mutum ya ce zai ringa yin azumi har abada, hikimomin da yake ciki shine zai sa ya bar wasu abubuwa na wajibai. Wanda abubuwa ne na wajibai, misali ko da wajen aiki. Wajen aiki ba dole ka iya yin komai ba, saboda kullum ciki jikinka zai zama da rauni. Ba dole ka iya ba da abin da yake na wajibi da za a buƙata daga wajenka ba. Saboda Allah ana bukatan ƙarfi, ana bukatan juriya da kuma a same ka kullum cikin nishaɗi. Amma in ka kasance kana azumi, la'alla wasu wajibat ɗin za a samu rauni, ba dole ka yi su yadda ya kamata ba. Bayan nan da kuma wasu abubuwa wanda suke meye na mustahabbat, amma abin da yake ko kuma na wajiban su ma, musamman abin da ya shafi haƙƙin lafiyar mutum kan kansa, abin da ya shafi idansa. Misali ka ce kai kullum, ko abin da ya shafi masu kawo maka ziyara da sauransu, kamar yadda ya zo dai a hadisin Abdullahi bin Amr da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa fa inna li ainika alayka haqqan wa li zawrika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan. In ka kasance kullum azumi, to irin waɗannan abubuwa na wajiban fa za a rasa su. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me? La sama man sama al-abad, babu azumi ga wanda ya azumi har abada. Cewa ya saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabanaha at-taysir. An gina ta akan me? Sauki, ba akan tsanani ba. Domin wannan duka nau'i ne da yake nuni akan at-tanaqqa da tashaddud a cikin addini. Mutum ya ringa wuce gona da iri, yana tsanantawa a cikin addini. Yake cewa wali muslimin min hadithi Abi Qatada, ya zo a cikin Sahih Muslim ta hanyar Abu Qatada ta wanda shine Al-Harith ibn Rabi'i, bi lafzi, da lafazin la sama wala afdara, shi bai yi azumi ba kuma bai sha ruwa ba, wato wannan azumin babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan nau'uka na wannan azumin, bai halatta ba a cikin musulunci. To saboda haka wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai da suke nuni akan ranaku da aka hana yin azumi. Wanda shine me mutum ya ɗauki nau'in azumin yin azumi kullum. Shi yasa idan muka duba shari'ar musulunci, yayin da ya zo da sauƙin, sai ya zo mana da wasu nau'ukan ibadan wanda idan ka yi su za ka samu lada wajen me, wajen kamala, wajen yawa, kaman kayi ɗin, tare da cewa me Baka yi ba, amma za a baka ladan kaman wanda ya yi. Misali kaman hadisin da muka karanta na azumi watan Ramadan da sittu Shawwal kana ka siyami me addahar, kamar wanda ya azumin shekara an baka wannan ladan. Ga azumin tasu'a, azumin Ashura, shi ma yukaffiru as-sanatal madiya, za ta kankare maka zunubai na shekaran gaba ɗaya. Ana yi ne a watan me? Muharram, ranar 10 ga watan Muharram kenan. Abin nufi daga wannan watan Muharram ɗin zuwa wata Muharram da take na baya, watan Muharram na baya, duk zuwa wannan an kankare maka wannan zunuban. Hakan Arafa ne, yukaffiru sanan alladhi qabla wa alladhi ba'da, shekarar da take na baya da wanda za ta zo na gaba. Kenan me yana nuna cewa ba wai zuwa ƙarshen shekara ba. Saboda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su fa ba kirgen shekara su ce a Muharram shine watan ɗaya, Rabi Safar watan biyu, a'a, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Mu yanzu mu a zamanin mu ne muke mu ce wannan watan shine na kaza, wannan na kaza, wannan na huɗu, wannan na biyar, wannan na shida. Su kawai a zamanin su watannin kawai haka suke guda 12, amma ba za a ce watan Muharram shine watan ɗaya ba. Ko watan, misali yanzu za mu ce watan Rabi'u Thani, ko za mu ce watan huɗu. Su wannan a zamanin su ba haka yake ba. Kawai dai watannin haka suke a jere.
Ɗaya, biyu.
Eh, kawai haka suke a jere. To saboda haka a wannan ibada da bawa zai yi zai sa ya samu ladan kaman wanda ya yi wannan ibadan ne na shekara complete. Amma kamar yadda muka yi bayani kuma ba yana nufin cewa ya isar masa ba in aka samu ire-iren wasu azumi masu daraja masu falala cewa ya yi ba. Yau domin irin wa'annan nassosin kar wani ya sa wa kansa shubha a kai. Kamar yadda muka kawo misali kuma da Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas duk wanda ya karanta ta yana daidai da ya karanta mai thuluthin Alqur'ani ne. To mutum sai ya karanta Suratul Ikhlas sau uku. Shin za a ce ya karanta Qur'ani? Sai wani ya zo ya karanta, ya sallah ne sai ya karanta Suratul Ikhlas sau uku. Da ya karanta sai aka ga bai karanta Fatiha ba, ya ce ai na karanta Qur'ani kuma Fatiha tana daga cikin surori na Alqur'ani, saboda haka ni ba buƙatan yanzu sai na yi Fatiha, saboda na karanta suran da tana daidai da na karanta Alqur'ani ne. Wannan bayi da sallah. Saboda me? Ana magana ne akan falala na wannan suran, domin maganan Allah ne. Maganan Allah subhanahu wata'ala wasu daga cikin maganganunsa sun fi wasu falala, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa kalamullahi ya tafadal. Maganan Allah, maganganunsa da ya a cikin Alkur'ani wasu sun fi wasu falala. Shi yasa da aka je an ce Ayatul Kursi ita ce a'zamu ayatin fil Qur'an, saboda ayan Allah yana ba mu labari ne a kansa. To shi yasa wannan ayan ta kasance ta fi kowace aya falala a cikin Alkur'ani. Saboda duk labarin da Allah zai ba mu a kansa, maganan da Allah subhanahu wataala zai yi a cikin Alkur'ani ya ba mu labari akan kansa, ya fi falala akan maganan da zai yi yana hikaito mana irin su maganan Fir'auna ko irin su maganan su Abu Jahal da sauransu. Ai maganan su aka hikaito tare da cewa lafazin na Allah ne. Shi ma an ka karanta kana da wannan lada 10. Maganan su ne aka hikaito. Fir'auna ne ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Shi ya faɗi maganan, amma wannan harufan da ka karanta yana da lada 10 saboda lafazin maganan Allah ne. To amma kuma me falalansa ba daidai yake da wanda Allah subhanahu wataala zai ba mu labari akan kansa ba. Shi yasa sai ya kasance Suratul Ikhlas tana da falala. Saboda me? Tana ɗauke da kusan thuluthi dai 1/3 na abin da Alƙur'ani yake magana a kai. Saboda Alƙur'ani malamai suke cewa in ma Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani gabaki ɗaya idan ka kasa su kashi uku ne, ko ya kasance yana ba mu labari ne akan Allah, ko kuma ya kasance al'awamir ne wan nawahi, ka yi ko ka bari, umarni da kuma me da hani, ko kuma ya kasance akhbar ne na al'ummamus sabiqa, labari ne akan al'ummomin da me suka gabace mu. Kenan Suratul Ikhlas ya ɗauki me wannan na farkon.
Tun daga baki ɗaya surar labari ne akan Allah subhanahu wataala. To akan wannan ne malamai suka fassara wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaha ta'dilu thuluthal Qur'an. Amma ba ana nufin cewa an ka karanta ta sau uku ka karanta alqur'ani ba. Wanda ya karanta alqur'ani sau uku kai ma ka san ya fi ka lada. Yawa, ya fi ka ladansa, ya fi naka saboda harufan da ya karanta. Yawa, anan ne ana nufin falala ne, wajen falala da daraja da take da shi ita wannan sura. Bayan nan sai malam ya kawo wani sabon babi. Wannan babin, wannan hadisi shine na ƙarshe a wannan babin. Sai ya kawo sabon babi, babul itikafi wa qiyam Ramadan. Zai bayani akan itikafi, hukunce hukuncensa da kuma tsayuwa cikin Ramadan, wato qiyamul layli, sallah da ake yi a cikin watan Ramadan. Wanda ina ga za mu dakata a nan, lura da kusan lokaci yayi kuma mun kammala wancan babin. Insha Allah karatu na gaba za mu tashi a sabon babi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am, babu wani tambaya ba? Tayyib. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.